So, amanar so.
Kar ki manta cewa ke fa mata aure ce, ya za a ki ringa shiga rayuwarsa?
Wannan wace irin magana ce kike gaya min, Fadila? Shi ɗin da ya kawo ni bai san ni matar aure ba ce? Kuma duk tsawon wannan lokacin da kika gani akwai wani abin da kika ga ina aikatawa saɓanin auren da ke kaina?
Aka rabuwa ta zama dole, saboda ko da a yau mijinki ya dawo, dole ki tattara ina ki naki koma gidanki.
Dakata da Allah, kar ki sake min irin wannan maganar.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Iko sai Allah. Babana kenan. Wannan yarinya kuma Suwai ba? Ina ka samu ta?
Umma, ita wannan yarinyar a ƙauyen da na sai gonan nan da za mu yi noma, kuma kusa da kamfanin da zan yi insha Allah. To ta kawo mana tallan gyaɗa haka. To sai na same ta da irin yarinya ce mai barkwanci. To tana burge ni dai haka dai, takan bani dariya idan na je. To kuma daga baya sai na ɗan lura da cewa tana da son karatu, amma irin yanayi na maraici ya sanya ba ta da dama. To shi sa nake ganin akwai buƙatar ita ma a taimaka mata. To irin magana haka dai ta ji ina magana, Hajiya, Umma, kaza kaza, to shine take nuna dai tana da sha'awar ta zo ta ga ƴan uwana. Nace to insha Allah zan kawo ta zo ta gaishe ki.
Haka fa kake ɗauko su tausayi tausayin nan. Ka duba ka ga irin tsallen da muka yi da Laure. Kafa ita ma fa ta zo ta ɗan murmure fa ta face ta ga guri ta maƙale maka.
Umma, wannan yarinya ce ƙarama.
Yarinya? Mace ce fa. Ita ma mace da kinibibinta da kisisinarta ake haihuwarta. Wannan yarinya zaka ce ƙarama? To nan da shekara 2 wannan yarinyar raɗawa ka ɗaura mata aure, zamanta za ta yi a ɗakin miji. Kullum tarihin da nake baka ko ne ban ishe ka ishara ba nake gaya maka shekara mu lokacin mu 12 13 sai a aurar da yarinya. To bare wannan na tabbatar ta ma haura 12n. Kai dai ka ba a sannu.
Umma, bari dai in fita. In baki ki huta.
A'a, ai ga kuma wata. Maganar yarinyar nan Jidda. Abin da take nuna min ta damu, ta ga ba ka son, kamar ba ka son ganin ta, ko abin da ta maka ne ya sa kuma yanzu kamar kake fushi da ita ko gashi nan dai. Na nuna mata ba haka kake ba. Dama tunda da akwai ne, kuma tunda ita a matsayinta na mai aure, ai dama ba za ka saurare ta ba. Ka yi haka ne dama don ka taimake ta. Kuma salon ma sanadinta aka ce in zo gidan saboda in zama iyaka tsakaninka da ita. To yanzu ya kake ganin za a ɓullo lamarin wannan yarinya ita?
Umma, gaskiya ko da nake kula ta larura ce ta sa, saboda babu wani mutum tsakanina da ita da zai iya isar mata da saƙo da zan iya taimakon ta a kai. Amma yanzu tunda Allah ya sa iya abin da nake ganin ya kamata ne mata, na yi kuma ta ɗauki saiti, kuma yanzu ga ki a tsakani. Ina ganin yanzu gaskiya ba dole sai na riƙa kula ta ba. Ba zan iya shiga inda suke ba saboda darajar auren da yake kanta. Shi sa kawai dai ta yi haƙuri, ni ba zan iya ci gaba da wata mu'amala da ita ta wani abu, matar aure ce. In tana da buƙata kawai ta sanar, in yaso sai a mata insha Allah. Kuma da zarar ta samu aikin ta kin ga shikenan. Ni kuma zan ci gaba da yi mata fafutuka har Allah ya sa. Idan Allah ya sa an gano mijin nata, an tabbatar da cewa abin da ake zargi din ba haka ba ne, kin ga shikenan kawai sai ta koma gidan mijinta ta huta.
Allah sarki. Gaskiya ne abin da nake nuna mata kenan. Na ce ɗauko ke don ya taimake ki, yanzu kuma yana ganin tunda da akwai na a tsakani, musamman ma kusan saboda ke ne ma fa taho wannan tawa. Dan wannan abin ya kamata ki kalla. To shine ita duk ta damu kaza kaza, na ce dai ta kwantar da hankalinta. To yanzu bugu da ƙari, ni abin da nake so, kaga ka yi maganar aikin an je za a canza aiki, za a yi kaza, za a yi kaza. Ita fa yanzu ba ma aikin ba ne ya fi damunta. Ita yanzu babban abin da ya fi damunta maganar auren nan, yanzu ba ta ƙauna. Ba ta ƙaunar maganar auren nan, ta tsani zancen auren nan nata. To kaga tana ta ci zama da nauyi a ka, kaga akwai matsala. Dama ina jin taimakon ta rasa wanda zai tsaya mata.
Ina ganin ya kamata a san yadda za a yi a taimaka a ya ce mata wannan auren, a raba ta da shi, a sauke mata wannan nauyin daga kanta. Ta samu ta sarara kuma ta san inda ta fuskanta. Ƙaramar yarinya ce. Aure a ce shekara 6 an shiga ta 7 ba miji ba alamarsa. Ai kaga akwai matsala, ba ƙaramin matsala ba.
Ina ganin maganar Jidda ba wani abin damuwa ba ne because abin da nake tunani, ko da wannan kamfanin tun daga shi bai kammala ba, nan da jibi kin ga dama muke tunanin za mu koma gida insha Allah, sai kawai a koma tare da ita, tunda da dai kawo yanzu ina ga ta samu natsuwar da ko da a can ɗin aka bata aiki za ta iya. Kin gani ma hankali na zai fi kwanciya, na san ba wani sauran damuwa insha Allah.
To ba ta son haka.
Ba komai ma insha Allah.
Yawwa. Abin da ya kamata kenan a tsaya tsayuwar daka a san yadda aka yi aka raba ta da maganar auren nan, tunda dai wannan miji ba a san matsayin da yake ciki ba. In ana jin ɗuriya ne ko ana jin labari za a iya neman shi, to ba labari. Kuma tunda akwai abubuwa ƙa'idoji da shari'a ta gindaya a kai, ai sai a bi su ko a taimake ta da kyau yadda ya kamata.
Allah Ubangiji ya bani ikon ci gaba da kyautata mata. Na yi alƙawari bi iznillahi matuƙar ina numfashi zan ci gaba da bayar da gudunmawa har lokacin da numfashina zai buga gangar jikina insha Allah.
A duba dai lamarin nata.
To, Allah ya bani iko. Insha Allah zan ci gaba da ƙoƙarta umma.
Yadda kake taimaka nan, Ubangiji Allah ya dafa ma.
Amin.
Allah ya laɗifa ya shiga cikin lamarinka. Allah ya kaɗa hau, Allah ya kau da abin ƙi gida da waje. Allah kuma ya haɗa ka da kai ma abokiyar arzikinka. Ni dai wannan aure Allah ya sa ina da rabon zan gan shi ba sai ƙasa ta rufe ido ba.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Shikenan bari mu fita.
To Ubangiji Allah ya dafa.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya laɗifa.
Sai na dawo.
Allah ya shiga lamarin.
To amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Allah ya kyautata ma yadda kake kyautata mana. Allah ya kaɗa hau. Allah sarki. Gaba ɗaya babana ya hana ni zuciyata ta cire Alhaji daidai da sakan a cikin zuciya. Kullum zuciyata a cikin tunanin Alhaji, da na gan shi kamar Alhaji, motsinsa, maganarsa, tafiyarsa. Ubangiji Allah ya rahama wa Alhaji, Allah ya ba mu haƙuri da juriya ya Allah. Allahu akbar. Rayuwa kenan.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Yawwa, Ilu.
Eh.
Alhamdulillahi, ka ga yanzu kai kake da dama wannan al'amari ya tabbata. Saboda haka abin da nake so dan Allah ka yi ƙoƙari. Ka gani ma ni da Jaru yana da kyau a ce ka yi abin da ya kamata mu ma mun shiga daga ciki ko?
Kamar ya in goyi da baya? Ban gane ba.
A'a, abin da nake nufi shine ka ga duk garin nan kowa ya san da cewa Laure ta daɗe tana son ka.
Eh.
So don haka yanzu kai za kake da damar da zaka je ka tirsasa Laure a zo a yi al'amarin nan tunda ka ga haɗawa za a yi duka gaba ɗaya a yi ko?
Kamar yadda ka ce duk garin nan sun san cewar an san ni da Laure.
Eh.
Kuma haka zalika ka sani sanin kanka ne ba yanda ni kuma hankalina akan Zulaiha ta yake da ƙauna.
A'a. To Ilu, Zulaiha ba ka sadaukarwa da wancan abokin naka na birni ba?
Kaga dan Allah dan Annabi ka bari. Maganar sadaukarwa da furta ta a baki wannan a baki ne kawai. Amma a zuciyata ina nan ina ƙaunar abata. Dan haka dan na furta a baki wai na ce wai na sadaukar da ita ba hakan yana nufin na yi give up akan ta ba ne ba. Ka fahimta? Yawwa.
To Ilu, yanzu in kana nufin haka me zai faru kenan?
Me ko zai faru? Abin da yake shirin faruwa shi ɗin nan ne dai zai faru. Na ƙudurina da yake cikin zuciyata da nake son in cimma burina. Ni yanzu ba ma wannan ba. Wato akwai abin da nake so zan yi. Ina wani shirye-shirye ne, to amma a matsayinka na abokina na ga ya dace tunda duk wani motsina da waye ina faɗa maka kuma na tabbata kai ne wanda kake riƙe min sirri ban da matsala da kai. To akwai wani shirye-shirye da nake yi, dan Allah ka taya ni da addu'a, kuma ina fata idan lokacin ya zo na sanar da kai ba za mu samu matsala ba.
A'a. To ai ni abin da ban gane ba shine menene abin da kake shiri yi?
Eh, ai shi yasa ban buɗa maka ba, ba wai sai lalle na gaya maka menene yanzun ba. Amma dai kai dai ina fatan idan lokacin ya zo za ka bani goyon baya 100%. Bari in je sai mun haɗu.
Ikon Allah. To me yake shirin yi?
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta dariya daban haushi.
Barkanki da hutawa.
Barka da sanu.
Ga shayi nan ki sha. Ki saki jikinki, na ga sai wani abu kike yi, kin san fa ke ba uwar mace. Duk abin da yake so a cikin gidan Alhaji Ali, shi za a yi miki. Ki fara shan shayi. Nake so in kawo miki. Akwai kaza, akwai naman ɗawisu, akwai naman rago. In fact, duk abin da kike so, in dai kin san shi, ki faɗa akwai shi a cikin gidan Alhaji Ali.
To, amma dai da alama ke matarsa ce, saboda na ga irin kirkin ku ɗaya.
Yanzu dai me yake so a kawo miki?
Da dai kazar dai.
To shi kenan ba damuwa. Yanzu bari a je a gasa miki kazan a kawo miki.
Gaskiya na yi tsammanin zan samu mata Alhaji kyakkyawa, kuma ina ganin ki sai na tabbatar da haka.
Ba kya gajiya da magana. Bari a kawo miki.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce.
Wai ke Laure, abun da ya sa na ce daman mu fita waje, na ga maganan ba zai mu yi shi a cikin gida ba ne. Wai ke yanzu ya ake ciki da maganan auren nan?
Magana wani aure?
Auren mu mana da naki.
Kin ga, ni fa yanzu ban san me zan ce ba, saboda mun ya zo mun yi magana ya ce wai ba zan zauna a birni ba, a ƙauye zan zauna. Kuma gashi can a birni an gina mana katafaren gida, amma ya ce ba za mu zauna a nan ba sai dai mu zauna a ƙauye. Gaskiya ni yanzu ba zan iya zaman ƙauye ba.
Daman haka kike so. Daman tun a baya kin zo min da magana. Kin ce min Alhajin nan na birnin nan shi kike so ki aura. To kin ga yanzu ina ga bukatan ki ya biya.
Haka dama za ki ce, ni yanzu yanda na saba rayuwar birni, na saba rayuwar jin daɗi, to gaskiya ni wallahi yanzu ma ni zaman ƙauyen nan zaman takura ne. Ni wallahi ba zan iya rayuwa a wannan ƙauyen ba. Kuma maganar nan ta tsaya iya nan. Kin ga yanzu a matsayin ki na ƙawata idan aka ji maganar nan a bakin ki, kin ga za a ce ma ni ce ba na son auren. Ƙwara to mu bar maganar nan iya nan. Kuma ke kanki kin sani, kin riga da kin san cewa tun tala-talan tala ƙila ba so na ike ba. Kuma yanzu kin ga na samu mutumin kirki wanda ifi dacewa da rayuwata, to kin ga ta ya ba zan so shi ba. Kin ga dama ina neman sanadi, to kuma gashi yanzu Allah ya sa da kansa ya zo da wannan maganar. Wannan ya tabbatar min da cewar har yanzu wannan Zulaihan ce a ransa ba ni ba.
To Allah kyauta.
Amin ya Allah.
Ni zan wuce.
To shikenan ki gaida gida. Allah ya tsare.
Sai an.
Wa alaikum salam. Amaryata, insha Allah. Kina lafiya? Eh mana, wallahi na yi takaicin kasancewa a cikin falon nan ba tare da ke ba. Duk da ke ɗin ma sauran ƙiris a ɗaura mana aure kuma a kawo ki gidanki mai kyau kuma mai kama da ke. Hello? Hello? Subhanallah. Lafiya kuwa?
To bismillah. Ubangiji Allah ya tsare miki hanya. Amin, ki gaida gida.
Na gode, na gode sosai. Allah ya ba ku zaman lafiya.
So halitta ce.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji ne ke jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma. Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.